ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
الحمد لله القائل: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda da yardarsa da amincewarsa ya gwada muna wannan rana mai albarka, ɗaya daga cikin ranaku da ake gabatar da nasihohi duk ƙarshen sati biyu a ranar Juma'a a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Muna addu'a Allah ka suburbuɗa mu wannan ƙungiya albarka. Malum masu yin wa'azi sosai, malami na farko ya yi muna wa'azi game da yanayi na ƙasa, yanayi na cin gari da ɗatu da kwai da kwai da ku da ku. Malam ya muna wa'azi, Malam Buhari Ibrahim Bazza, Allah ka saka da alkhairi. Sai Ustazo Alhafiz shi ma ya zo ya muna wa'azi, ya ƙara zafafa mu sosai game da izala da yartattaso da yanayin kuma da muka samu kanmu na rauni. Muna addu'a Allah ka aza mu akan sawaba. Nasihar da zan yi, da yake akwai malumma ga iyayenmu nan zaune, nasiha ce wadda take da alaka game da izalar, amma akan matsalar ibada ta sallah. Ita izala abinda a aikinta shine, kamar da malamai suke waɗi, shine karantar da mutane sunna, karantar da su gaskiya. Duk wani abu wanda ya kasance ba gaskiya bane, izala tana faɗa da shi kuma ga hili. Duk abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kana so ko baka so, izala ba kai takawa ba, Allah takewa. To kuma kamar yadda malamai suka yi nasiha, shi yasa da'awar izala ta daɗe. Da'awar izala kuma kullun inda aka shiga za a kuma tana karuwa, tana yaɗuwa. Na tuna wata rana da muka je nan Lumirde, Lumirde nan cikin Durbawa ne. Kahin a yi shirya lasfiƙoƙin wa'azi, sai ni ɗan laɓe ina ɗan sauraren matasa domin in ji yanayinsu, don mu san yadda za mu hawan wannan turu mu yi da'awa. To sai na ga wani wizi, wani wando ne ya yi yawa sosai, kun dai gane shedani. Sai nake cewa, "Bawan Allah, bismillah, ina son in tambaya da Allah." Sai ce ma ya tahi da kai? Sai na ce, "Garin ga hake?" Sai ce, "Eh." Sai na ce, "Allah, mi an ra'ayinka ga mutanen can da suka zo sabbi don su yi abin ga wa'azi na walima?" Domin wani ango na yayi aure sai ya gayyace mu. To amma ni sai ni ɓoye don na tahi da siffar da ba a gane ina cikin malamai. To sai da ƙarshe sai ce mini, ai waɗancan abin da ɗaya za mu yi da su shine in sun fara wa'azi za mu zo mu sussuce musu tayoyin mota. Mu izala an daɗe ana faɗa mana cewa tana faɗa da iyaye, tana sayan nono tana ba iyaye, tana kaza tana kaza, duk wani kazahi da kage sai aka yi mi sai aka haza. Bayan ya ƙare sai da ya sauka, ni ce, "To ka san wani abu?" Ce, "Eh." Ni ce, "To ni ina cikin bakin can, ka yi hankuri, Don Allah ka ɗan isa ka ji menene suka zo suna tallatawa. A cikinsu akwai wanda ya yabi babansa, akwai wanda ya bada tarihin kakansa, akwai wanda ya yi sai da magani ko wani lakani ko ya kawo wasu abubuwa. Don Allah ka je ka gani mi suka tallata, wa suka son ya samu ɗaukaka, wa suka son a gane matsayinsa. Bawan Allah ko yaro sai ce to bari mu tafi dai, sai ya tahi. Su daga cikin 'yan kwamiti ɗinai tambaɗaɗɗu irin sa budararru su suka rako mu har sai da mun haka titin Durubawa, suna yi muna babayi, suna yi muna Allah ya kiyaye. Sanadiyyar mi? Babu wanda ya bada tarihin wani abu. Kowa abin da ya hau membari yana karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya da tattaso da ya da sahabbai suka shiga yanayi na jarabawoyi kuma suka yi hankuri don tallata wannan sunna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu labari a cikin Sharhi Sunna na Imam al-Barbahari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kusan tashin alkiyama za a samu mutum guda wanda zai riko da sunna. Lokacin da zai rikon da sunna akan mutane sun kashe ta, sun hana ta motsa, daidai yake kamar wanda ya ɗauki kyankyashin wuta yassa ga bakinsa, sai da kyankyashin wutan ya huce sannan ya hitsai, saboda irin bala'i da tashin hankalin da zai haɗuwa da shi a cikin jama'a. Ya ku bayan Allah, Izala ba ta gaba da kowa, Izala ba ta kiran kowa akan a zo a rabu. Izala tana kira akan a haɗa kai. Hasili ma abinda aikin su shine sulhuntar da al'umma da shiryar da su da tarbiyyantar da su. To akan haka mun samu wata 'yan matsala wa mu wa mu na abin da shi ɓangaren da mun san idan aka zo za a yi sallah irin sallah ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai sun yi rubutu sosai, kamar Malam Abdullahi Gwandu Alamatu Sudani ya yi Daul Musalli. A cikin Daul Musalli ya yi babe biyu waɗanda ya ciro to a cikin wasu manyan manyan littattafai na fikin Malikiya. Muhammad Nasiruddin Albani ya yi littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min takbiri ila taslimi ka annaka taraha, siffar sallan manzon Allah da sallamawa da kabbara har zuwa sallamewa kawaga kaga sallah. Sannan kuma a cikin risala ta Abu Zaid al-Kairawani yayi kitabus sala, Imamu Malik yayi kitabus sala a cikin Muwadda, malamai da yawa, Imamu Shaukani cikin Nailul Awtar fi Muntaka Sayyid al-Akhyar yayi bayani akan sitira, sannan ya kawo bayani akan sallah. Imamu Bukhari shi ma ya kawo kitabus sala, Imamu Muslim ya kawo Jami'ul Wuqut, sannan ya kawo kitabus sala. Dukkanin su dan su nuna mana cewa tana daga cikin rukunin sallah, wai rukunin musulunci. To ita wannan sallah, ya ku bayan Allah, ita Izala abinda take so in za ka yin sallah da namiji da mace, duk sallar da mutum za shi, to shi sallar nan kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da sahabbai sallah. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hau minbari yayi raka'a guda, sai ce: "Inna ma sana'atu hadha lita'atamu bi wa lita'allamu salati." Ku sani na aikata wannan domin ku yi kwaikwayo da ni, ku san yadda nake yin sallah. Don haka dan Izala, in dan Izala kware kake, to baka yin sallah sai irin sallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayan mu je wajen wasu bidiyoyi da muke yi, amma yanzu a cikin sallan nan bari in faɗa muku wani matsayi na sallah yadda ta kai, da kuma ɗaukakar da Allah ke ba bawa wanda ke yin sallah, da haɗarin da yake tattare ga bawan da ke walakanta sallah, da kuma rashin lada wadda Allah bai basuwa ga wanda ke yin sallah wadda ba ta irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani mutum da aka ce ma Musi'us Sala, wanda malamai sun tattauna game da sunansa. Wasu ce masa Kirbaq ibn Amr, wasu ce kaza, wasu ce kaza. An yi maganganu game da sunan shi Musi'us Sala. Wani mutum ne ya zo masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi sallah. Da ya yi sallah, bayan an kare sallah, Annabi na majalisinsa yana karantar da sahabbai. Sai ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon yadda ya yi sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kallai, sai da ya kare, sai ya zo ya gaida manzon Allah, ya ce: "Assalamu alayka ya Rasulullah." Faradda alaihi salam wa qala: "Irji'i tusalli fa innaka lam tusalli." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai sallama, ya ce: "Koma kai sallah, kai ba kai sallah ba." Ya sake zuwa yayi sallah, manzo Allah ya ce: "Koma kai sallah, kai ba kai sallah ba." Sai da suka yi wannan hasso uku, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Har yanzu sallah ka ba irin yadda Jibrilu ya karanta da ni ba, ka ce kai sallah, baka da sallah." Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ya sake sallah ba, sai da ce mai bai da sallah gaba ɗaya, don jinsin sallah gaba ɗaya duk Allah bai bashi lada. Sai ya ce: "Ya Rasulullah, ma uhsinu ghayruha fa'allimni ya Rasulullah, ban iya kyautata wata sallah ba in ba haka ba, karanta da ni ya manzon Allah." Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi da kansa da jikinsa mai albarka da matsayinsa a wajen Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi tsaye. Tsayin da manzon sallallahu alaihi wasallam ya fara, sai da ya tadda yatsunsa gaba ɗaya waɗanda na hannaye guda 10, da al-ibham da as-sababa da al-wusda da al-hinsar al-minsar, sai da daga su suka dibi sama. Shi ya ka'ida. Don haka inda ka yin sallah na farko, waɗannan yatsu naka gaba ɗaya ka tabbatar da Ka tacce su sama, sun miƙe, sun dibi sama. Shi abu na farko wanda za ka yi. Akwai siffa guda huɗu a wajen daga hannayen. Malamai suka ce ana daga hannayen tare da kabbara, wasu suka ce ana fara kabbara kafin a daga hannayen, wasu suka ce a'a, sai ma an daga hannayen na ayi kabbara. Akwai maganganun maluma a wajen kabbara. Bayan an yi, duk wanda ya yi sallah tsaye ya saki hannu ne kawai dan ƙwallo kawai gola, bai da sallah. Allahu ba kabbara. Don haka kenan daga cikin aikin Izala akwai rungume hannu. Magana cewa wai an kawo hadisi rubabbu, annabi ya rungume hannu yana ciwon ciki, ƙarya ce wallahi. Babu hadisi ko rubabbe wanda ya inganta daga salaf da khalaf cewa manzon Allah sa sama yayi sallah yana da ciwon ciki shine sai ya rungume hannu. Hasili ma hadisi ya tabbata, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna ma'ashar al-anbiya umirna bi ta'khir suhurina wa umirna bi ta'khir suhurina." A tun haye min guda. To bari mu karanta shi da Hausa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce an umurce dukkan annabawa akan su yi abubuwa guda uku. Abu na farko, jinkirin sahur ga azumi, sannan gaugautar da buɗe baki a azumi, sannan aza hannun dama saman hannun hagu a cikin sallah lokacin da za a sallah. Akwai wada'u, akwai qablu, amma sadalu babu hadisin da ya zo ingantacce. Har yanzu an challenge tun Malai ya gida yana da rai, Allah kara mai rahama, ya azama kullum mota ce a ce Allahu akbar, a kawo. Mu yan Sakkwato ba ka tahi tahi muke ba, cikin garin muke. A kawo inda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi sallah yana tsaye ka gola. Kaga mutum ƙato mallan ka budari ya zo zai yin sallah, nawaitu ada salatul zuhuri fardu muayyanatu Allah bi ƙarya ce, bai inganta ba daga manzon Allah. Kenan anniyatu mahalluha alqalbu wa talaffuz biha bid'atun wa halatun mazmuma. Niyya inda an kasanta cikin zuciya, hwadin ta ga hili kowa ya ji a bid'a ce, kuma tsabagen saba ma annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Kenan daga cikin aikin Izala tana karantar da mutane kabbara. A wajen kabbaran nan ba a ce ma Allah Allahu aku, ba a cewa Allahu a yi tsaye, ba a cewa kuma aka, ba a cewa aki, sai dai akbar. Wajen bar ɗin nan kuma ba a maddil ba'u, Allahu akbar. Wannan kuma kuskure ne. Ashe a kiran sallah da abin da shafi ɓangaren sallah ana son ka dawo makaranta ka karanci siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ku bayan Allah, akwai matsaloli da yawa wanda Imamu Shaukani ya kawo a cikin littafin sa Nailul Awtar fi Muntaqas Sayyid al-Akhyar, da Imamu Lalakai a cikin littafin sa Shari'a. Dukkanin su sun tahi da cewa duk wanda yayi sallah komi cika sharuɗinta da ka'idodinta da rukunnanta da dokokinta da farillanta da mustahabbanta da wajibanta da makaruhanta da maharamun ɗinta, komi ya karanta, amma ya kare aka tambaye shi menene hukuncin wanda yayi raka'a uku a inda ba a zama ya zauna, menene hukuncin a sallar asubahi yayi raka'a huɗu, menene hukuncin wanda yayi raka'a shida ga sallar azhur, sai ce bai sani ba. Dukkan malamai sun yi ittifaki sallah ce bata zama karɓaɓɓa ba daga Allah ko zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyi da shi ba. Ya ku bayan Allah, bare faɗa muku muhimmancin sallah. Wata rana sarki ya ba da dama a je a yi sanarwa, amma daga baya sai malamai suka ce mai a'a, ka a yi sanarwa, ka dakatar da wannan abin, ka bide mu mi kake so mu sanar da kai. Shine sako cikin aljanna malamai suna da amfani. Wato sarki yana da ɗiya mai kyau. Allahu akbar. Wajidin kajidin rime laysa bi fahishin idza hiya nasatuhu wala bi mu'addali. Eh, an ce mace mai kyau, kun dai gane, eh, ba ta mallamai ba. Kun san da garin ga ana ci amanan mallamai, da an ga mace tana da lalen miyo tana kare gawa ce aka maka Allah ga ta ku can ta mallamai, Allah ya isa. Sai a samu gurmanya mara ji rudadda shi da sa haka Allah ya sa alheri. Da in an ka dan haihu sai haka mallami sai ya ɗauko ɗaya ta ya hada da, saboda an ba shi ta mallamai, don haka shi ba ya samu ɗalibi ya ba don a ta can amanni. Allah ya sauka. Wato sarki yana da ɗiya mai kyau, ba ta mallamai ba, haɗaɗɗiya. Da ƙarshe cikin ɗiyar gada yake da ita sai ɗaya tara malamai ce, Allah yana son ku bani shawara, wa ya kamata in ba ɗiya ta? Sai suka ce zawwijha bi man yattaqillah, ka aure da ɗiyarka ga wanda ke jin tsoron Allah. Sai ce to yanzu an ce mai jin tsoron Allah, wace siffa ce ake gane mai jin tsoron? Sai aka ce ba a gane mai jin tsoron Allah sai wanda ke tashi da daddare yana sallah lokacin da mutane ke bacci. Ta tajafa junubuhum.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce ta tajafa junubuhum, sahabban manzon Allah suna nisantar da awazzunsu anil madaji'i daga wajen bacci. Waɗannan sahabbai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in dare ya ba su bacci, amma yanzu muna da an ƙare wa'azi wani ya sha huraccen, ya sha gombaccen mai dan daɗi, kana shan kana jin zoyi zoyi zoyi. Don haka yanzu wa'azin ga ɗaya sai sai ana karewa ya ce bulbula boli sai kwana. Alhaji kai kure.
Tatajafa junubuhum, suna nisantar da awazzunsu, anil madaji'i, daga wajen bacci, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce yad'una rabbahum, a cikin daren bautar ubangijin suke, suna bautar ubangijinsu, suna jin tsoron azaba Allah, suna ƙaunar rahama Allah. Sai Allah ya ce kuma cikin dukiyar da muka ba suna ɗiba suna ciyar da bayan Allah. To sai dai suka ce, sai dai malamai suka ce mai, to wanda ke jin tsoron Allah shine wanda zai tashi tsakiyar dare yana sallar nafila bayan sallar farilla. To yanzu kun ji shawarar da suka ba su wa. To a wata aya kuma Allah ya ce wallazina yabituna li rabbihim.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Siffa bayan Allah ibadur rahman, Allah ce daga cikin siffofinsu wallazina yabituna, su ne waɗannan da ke kwana, yabituna kwanan dare ne, haka malamai suke cewa, sujjadan, suna yawan sujuda, wa qiyama, suna tsayuwar dare. Don Allah jama'a mu zanka sallolin dare, don Allah jama'a mu tashi mu zanka ibada. Ku tsaya ku ji abin da ya jama wannan bawan Allah. Ashe an koro barawo, an hakoro barawo da gudu, ana biyar barawo, aka rasa inda yake. Barawo na ganin masallaci buɗe sai ya shiga masallaci. Yana shiga masallaci sai ya jawo gambu ya ruhe, bai da arwalla, bai kimtsa ba, bai yi niyya ba, bai sai da aka sallah, kawai sai ya kabarta sallah. Ya ga minti 30 yana sallah, babu wanda ya ganai, su masu bidace sun ɓoye. Sai cikin sallah yana alhamdulillah, alhamdulillah, na ci da na kuɓuta daga da sun kashe ni, yana ta jin daɗi. Can yana cikin sallah sai ɗaya ya ji ana gashi nan wallahi, gashi nan wallahi. Sai aka buɗe gambu, ana buɗe gambu ce bari ka kare sallar nan, wallahi da kai zamuna. Sai ce to yadda ta sallar ga kuma dai sallar ga babu lada don bai da arwalla, kuma bai iya sallama ta irin sallar ga da kaka jiran mala'iki mutuwa ya gagire ka in ka sallame kana assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum, sai mala'iki ya ɗebe rayuwa ka ko san sallar tana da wai karewa. To irin wannan sallah yayi ta yayi ta, ya ga dai mutane ga kakkahun sun ki hita, sun ki jayewa, shi kuma ya ki sallama. Da ƙarshe dai sai ya ban ma Allah, sai ya sallame. Sai suka ce bawan Allah, kai aka bida, kai an ka ce mu taho da shi, kai an ka ce mu ɗauko, don haka tashi mu tai. Shi ke ne ce to lokaci yayi. Sata ga da yayi a yana tahiya bai san gidan sarki an kai da shi ba. Ko da aka zo sai an ka je da shi POP, aka shiga da shi bila wurin da akwai AC, wurin da ake gyara. Aka ce bawan Allah, yanzu zamu baka nan ka dan kwanta, sai gobe zamu zo ka san matsayinka. Shikenan sai ɗaya ya ga babu wanda ya tsare shi, ya ga yana ta kwana, ya ga abinci da sauransu, ya buɗe ba amma ya bismillah ba ya canye, ya yi kwana ne. Sai ta waye sai ga an kawo mai tuwahi sabbi, an karrama shi, an zo an ce bawan Allah, ka je ka yi wanka, ka sha man shayi, ka kimtsa, ka sa turare, gashi ka sa tuwahi, za a je gaba da sarki, sarki na bidak. Shikenan yadda ya kimtsa, yana kimtsawa ya sa tuwahi, sai ya zo gidan sarki, ana ta hita da shi. Aka ce Allah taimake ka, bidar da kace a yi a biɗo maka wanda ke bauta Allah, wanda ke jin tsoron Allah. Malamai suka ba da shawara sai wanda ke sallar dare bayan ya yi ta farilla. Duk masallacin shi ya ga mun zagaya ba mu cimma kowa na sallah ba tsakaninmu da Allah sai wannan mutum. Shi ko tsakanin da Allah sallar ƙwarai ta ya kai ko a rola bai da fa ko mai halarmi ya ce wa man salla bi ghairi wudu'in, sai ya ce aminan fa huwa mi kafirun. Sai ɗaya ya yi shiru, ya shi ya wuki wuki da hannu. Sai sarki ya ce bawan Allah, abinda ta yi da mu ɗaya gare ni son kowa ki wanda ya rasa, ni ina ji da ɗiyan nan, komi ina yi kanta. Don haka sai ni ce malamai su bani shawara wa ya kamata in aurar da ita. Sai suka ce ka aurar da ita ga mai jin tsoron Allah. Ni ce in yanzu ni sanarwa, ni ce a zo ga ɗiya mai tsoron Allah ya zo, Allah ɗaya sauran za su tashi suna kama sallolin dare. Sai aka ce asiranta abin, duk wanda Allah ya ci suwa to sai ya zamo shi zai aurenta wanda ke sallar dare. Duk sun zagaya cikin shi ya ga ba su ga mai tsoron Allah, ba su ga mai tsoron Allah ba mai sallar dare in ba kai ba. Sai haka nan na gaskiya, haka nan in dan da wannan da wannan shi ya sa abin da yake ciki. Sai dai aka ce a kira gimbiya, an kira gimbiya haɗaɗɗiya muhaffafatun bai za a gaira mufadatin ta ciki ita ibuwa mas'ulatin kansa janjali. To a lokacin da aka kira gimbiya ta zo, sai aka ce to ga wanda sarki ya ɗora miki aure da shi. An ka yi mai sarauta, an ka bashi muƙami, an ka ɗora masa aure, an ka bashi gida, an ka bashi kuɗi, an ka yanka wani kaso na gari aka bashi sanadiyar sallah. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.